Ina ji, ina gani, ina kuma saurare.
Muna ji, muna gani, muna kuma saurare.
Allah, ina sauraren abin da tsoho ka faɗi duk.
Muna ji, muna gani, muna kuma saurare.
Gaskiya ne. Alhamdulillah, kasuwanci na al'umma namu kuma da dukkan ɗan Najeriya abubuwa ne wanda suke buɗe game da al'umma. Na farko, kasuwa ta shiga wani irin hali wanda tun da muke a Najeriya ɗan shekara 50, 60, 70 bai taɓa ganin wannan hali da muke ciki ba na yanzu. Abin da ya sa na hiɗa haka, tun da na tashi ina ɗan shekara 16 nake kasuwa kuma nake cin amfanin kasuwanci. Haka kuma akwai abokai, akwai yayye, akwai iyaye, akwai kakanni, akwai ƙanne, duka da sauransu, waɗanda dukkan su kasuwan nan suke kuma sun tabbatar da ci gaban da muka samu a da yanzu an karya shi. Domin tattalin arziki ne na 'yan kasuwa ya lalace. Ba kasuwa, babu rayuwa mai kyau, babu abubuwan more, duk abin da ka sani babu shi. Wanda kuma mu kamar yadda na hidi ba mu saba ganin wannan abubuwan ba. Sai daga wannan zuwa wannan ƙarnin na yanzu shine muka ga waɗannan abubuwan. Wanda kuma duk ɗan Najeriya yana mamaki akan yadda ake ganin abubuwa za su canza fiye da da, to sai suka dawo suka lalace fiye da da. Domin a shekara 5 da ta wuce, duk shekarun da muka yi baya, mun tsinci kanmu in duk kasuwar da muke muna samun riba, muna samun ci gaba. Kuma duk kasuwar da muke babu cuta ba cutarwa. Kuma duk kasuwar da muke babu wani jami'in gwamnati ko gwamnati mai matsa mutane. Domin ba haramtattar kasuwa muke ba, halittattar kasuwa muke, domin kawo ci gaban jihar mu da ƙasa gaba ɗaya. To amma yau an wayi gari duk kasuwar da kake gwamnati ta zo ta shiga ta lalata. Duk ci gaban da muka samu, gwamnatin da ta zo yanzu ta bi ta lalata shi. Duk wani walwala da kuma aiki na gwamnati da ake, 'yan kasuwa na samun kasuwa, ma'aikata na samun aiki, duk abin da ka sani yanzu ya lalace. Ni nake da hujja na in hiɗi wannan. Ni shugaban ƙungiyar masu katako ne na jihar Katsina, kuma shugaban ƙungiyar talaka zalla, kuma shugaban ƙungiyar matasa na neman matasa aiki. To kaga duk waɗannan abubuwan ni ne zan ba da labarin duk fannin da ka taɓo ya shahe ni, ya shahi talakawa, ya shahi 'yan kasuwa. To shi yasa na ce ma abubuwa sun taɓarɓare. Ba zan so in hiɗi dalilai ba waɗanda suke mabayyana, a'a, bakin abin da zan hiɗi dai zan hiɗi, wanda kuma duk ɗan kasuwa, duk ɗan Najeriya ya san abin ya faru. To me ake wanda ya ɓaci da wanda za a gyara? Me ya ɓaci da wanda ake gyara yanzu? Shin kasuwar da mutane ke suna samun alheri, suna ci da mutane, suna ci da marayu, suna ci da marasa aikin, suna ci da mutane talakawa da abin ganna, shine za a ce an waye gari? To me ya lalace? Babu wani abin da ya lalace. Su da Allah ka bari, Malam Usaini, ka ɗan jarida ne, kana yawo cikin al'umma, kana yawo cikin gwamnati, kana ka gani yayi menene. Na ce maka ba zan so in yi maganganu ba dan ka a ce na soki gwamnati ko kuma na nuna ma gwamnati kiyayya, ba shi ba ne. Amma duk ɗan Najeriya yanzu, ko mahaukaci mai tsince tsince a shara, ya san abin da yake tsinta da ya ce yanzu bai tsinta shi. Ina so ka gane kasuwanci an kashe kasuwanci. Menene wanda ake wanda ya ɓaci? Mene ko boda da aka rihe ana cewa an hana, menene? Shin wai gwamnati ma da ta rihe boda ta hana a shigo da abincin da za mu ci da wasu abubuwa na more rayuwa, kwastam ɗin da ta aje mai amfanin su? Idan wani abu ake shigowa da shi na ɓanna, me wa ya kamata ya hana? Waɗanda take biya kuɗi ta aje. Yanzu yau kawai Buhari yana cikin ofis ɗin shi sai ce yau an ce an yi kaza, sai a zo a bashi labari a ce yau wani ya yi ɓanna ko kuma an kama kaya kaza, an yi abu kaza, ya hito shi kuma yana ɓaɓatu yana cewa an kama kaya kaza, an yi kaza, kuma bai san me aka yi ba. Ba hujja ba ce. Duk abin da ka san sun sa doka kan shi, ƙarya suke, yaudarar mutane ce, cutar mutane ce, kuma sakamakon abin da mutane suke musu na alheri ne suke musu. Wanda ya taimaki gwamnatin nan ta samu shugabanci ba a yi da shi. Mu da muke magana a rediyo, a jaridu, Muka kashe kuɗin mu shekara duk takarar da kasan Buhari yayi da gwamnonin shi, wallahi so huɗu ɗin nan ni na ina ɗaya daga cikin wanda ya lalata, ya kashe arziki na ɓata kuɗi wanda ban san iyaka ba. Me ake mamu nan ofis ɗina shigowar Buhari na wacce magana ke bai man ba, wani alƙawari ke bai man ba, da ni da mutane da talakawa. Ka bar wannan magana, Malam Usaini, sakamako ne suke mamu, kuma su ma su jira nasu. Domin duk mutumin da ya maka alheri ka maida mai da mummuna, wallahi Allah zai maida maka kai ma da mummuna. Mu Allah muke jira ya mamu yaƙi, ba mu za mu yaƙi ba. Wannan shi ne gaskiyar. To su da suka hau nawa suka tadda man? Kai nike tambaya dan jarida, nawa suka tadda man? Ai kana da mota ko babur kana sha. Ai 80 da wani abu suka tadda shi. Suka zo suka ƙara naira 60 ba ɗaya. Wanda kuma ni ina da ƙasar na rikoda da na bidiyo wanda Buhari ya ce in yana mamakin 'yan Najeriya, shugabannin Najeriya suna saida ma 'yan Najeriya litan mai sama da naira 45. Shi in ya hau zai saida naira 40. Da ya hau nawa ya ƙara? A kai nake tambaya, me nawa ya ƙara? To me ya kai magana ya sauko shi ya ce shi bai ƙara 60 ba ɗaya. Yau dan ya sauko shi nawa zai ya sauko shi? Duk ya kashe masu sayan man. Mai mota ya mutu, ya mutu, ba jari, ba kasuwa, ya cinye jarin shi, ba mota har ya cinye. To da me zaka saya? Ai gwamnati ita ke raya kasuwanci, ita ke kashe kasuwanci. Ina so ka gane, bai kamata in hido wasu maganganu ba na sirri da na sani kan waɗannan mutanen da suka lalata mutane, domin suna da niyya, sun shirya, sun kuma cimma burinsu, amma su jira Allah zai cimma talakawa burinsu gare su. Wannan shine gaskiyar magana. Ita gaskiya wa ya gare ta, in ka haɗe ta a ce baka son gwamnati. Kuma ina mamakin gwamnati ita kuma su jami'ai ma, yaya mutum yau zai zo ya ce ma kayi daidai, gobe ya zo ya ce ma kayi daidai, jibi ya ce ma kayi daidai, gata ka ce ya ce maka kayi daidai, har ka yadda da wannan mutum? Kai baka laifi ba kuskure, saboda shahihe ne kai da mai. To maƙiyinka ne, duk maƙiyansu suka tattara a gindinsu. Ni na hiɗa wannan magana domin duk mutumin da ba zai gaya ma ciwon al'umma ba, waɗanda suka zaɓe ka ba ka da ko sisi, duk daga tun daga fadar gamman zuwa state gamman ba su da ko sisi, talaka suka zaɓe su, suka hito suka yi ma tsoho gwamnati bore, aka yi mata butulci, butulci muka yi mata. Dama an ce ranar mai butulci kuka, ga muna kuka yanzu. Billahi la ilaha illa, duk ɗan kasuwar da ke Najeriya idan ka kasa su 10, na rantse da Allah kishi 7 ke wahala ko 8, kishi 2 ke jin daɗi. Ni na hiɗu wannan. Ai ɗan kasuwa ne ni, ba inda ban zagaya ƙasar nan, ba inda ban kasuwa. Saboda haka manta da magana cewa wai kaza, ku dai ku riƙa shirye-shiryen ku, ku nemi masu adalci wanda za su hiɗi ba gwamnati gaskiya, ko da ba za su je wurinta ba, a cikin ire-iren wannan kafayen watsa labaran nan za a gaya musu gaskiya, nan za a hiɗi musu aibinsu, nan za a hiɗi musu abubuwan da suke ma mutane na rashin adalci da na adalci. Za a gaya musu. In ku waɗanda aka ɗauka special advisor da SA da menene da sauransu kun ƙi hiɗi musu gaskiya, to mu za mu hito talakawa kuma mun shirya za mu riƙa hiɗin gaskiya. Duk abin da halin da al'umma suke ciki wallahi za mu gaya ma gwamnati. Mun shirya za mu yi kuma wannan ba hawashi insha Allah. Malam Usaini, ko kasuwancin mu da ke ci gaba, taimakon Allah ne tare da taimakon waɗannan wasu daga cikin gwamnatin waɗanda suke hulɗa da gwamnati. Yanzu nan kaka kasa nan gidan katako ne, wani ya ɗauki kuɗin, ƙaddara ya ɗauki kuɗin ya zo nan gidan katako ya ba sama da mutum 10 jari. Banda wanda aka ba jarin, mutum nawa zai ci amfanin waɗannan kuɗin? Ina son ka gane, ƙaddara an ce ɓarayi ne. Yau an wayi gari wajen siminti haka, wajen rodi haka, duk kasuwar da ka sani ɗan boko ya sa kuɗin shi ana yi. Shi ya kawo ci gaban kasuwancin ƙasar nan wallahi. A talaka ba kuɗi gare ba, ɗan kasuwa ba kowa ke da kuɗi ba. A'a, taimakon wannan taimakon shine ka ci riba, in ci riba, talakawa su ci riba, wa'in lebura da kowa ya samu. Amma su wa'annan ba wanda ba gwamnatin da ake mugunyar sata irin wannan gwamnati. Ni nake yi, akwai dalilai. Amma an wayi gari an ce ma wasu wa'ancan barayi, mu kuma su suna barayin, mun ga amfanin satar tasu, in ma sata suke. Domin talaka na amfana da satar su, ba wai ni hallake, a'a, talaka na amfana. Tunda duk inda talaka ke tokobo kasuwa ce, to dan bokon ya zo ya sa kuɗin kasuwai ana yi. To me ina za ka ga wani munin sate? Amma da suka taho kuma duk abin nan da ake ta kuɗin barayin da aka ansa ina suke? Yau an wayi gari ƙasar nan Gwamnatin da ta wuce, bashin da ake binta yanzu, wanda wannan ta ci ba a taɓa cin shi ba a Najeriya. To ina amfanin magana kuɗin? Menene ake ana cewa an anshi kuɗin barayi, an yi kaza, an yi kaza? Su ma kansu adalci, wallahi su ma al'umma adalci. Wallahi duk abin da suka yi ma al'umma, wallahi Allah na nan Najeriya su ba tun daga nan duniya zuwa lahira. Wallahi sai Allah ya saka ma al'umma, domin su ba haka suka zato ba, mu ba haka muka zato ba, kuma ba haka muka yi da su ba, ba haka suka ga ma al'umma ba.
Wannan kamar dai duka muna magana ne akan kasuwanci, amma kuma
Kasuwancin ya kawo wannan magana.
Ba ka ganin kamar za a ga kamar kana tunzura talaka ne?
Na tunzura talaka, ai dole in tunzura talaka tunda an tunzura ni, kuma talakawan su nake mulki. Ai kullum nan kai dan jarida ne, kuna zowa nan, mafi duk dan jaridar da ke ƙasar nan yana zowa nan. Ya kake ganin talakawa na kai da kawowa nan? Wannan dan kasuwancin da take, wata ran sai in sati ban da kuɗi, amma talaka duk yadda zan ba talaka da marayu da mutane waɗanda ba su da gata, wallahi sai na yi musu. Dole ne in tunzura. In ma banda ana dafa talakawan, ɓannar da za a yi ƙasar nan kaɗan ce. Amma ba mu tashi hankali ba. Ba ina tunzura talaka ba ne da ya tashi hankali, a ina tunzura talaka ya san yancin shi, ya san kuma cuta ta ake an cutai. Shine magana ta gaskiya. A maganar zama lahiya, in ba mu kira yanzu da muna zanne lahiya mu. Ai da kiran zaman lahiya zama dole. Ba muna kira ba ne a yi faɗa, ba muna kira ba ne a zagi wani ko a yi wani abu, babu ko ɗaya. Amma ka san cewa abin da aka ce yanzu, alƙawalin da aka yi mu talaka, tsakaninka da Allah kai ɗan jarida ne, an cika? Ba cika ba. Ni aka yi mashi wuta, an ce kyalla ta za a yi, akwai ta kyalla ta za a yi, makyalli za a kyalla, an kyalla makyallin. Ilimi, an ce magani kyauta duk ƙasar da za a riƙa ansa, kyauta ake ansa? Ina son ka gane. Kuma an ce babu wani jami'in gwamnati wanda zai hita ƙasar nan ya tai neman magani, wa an bari? Duk abin da ka sani a hidi, amma an hidi a baki, ana neman gwamnati, suna neman kujera su zauna, kuma sun samu sun zauna.
Nan ina